لله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahma. 101 kai ina baya baya ma ke. Za mu tashi Suraqatu bin Malik yulahiqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da ƙarƙashin babuka da suke magana akan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To malam ya ce Suraqatu bin Malik, tunda Qurayshawa sun sanya raƙumi ɗari ɗari ga duk wanda zai zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abokinsa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, a mace ko a raye. To mun ji a baya cewa mutane sun bazu, an ba zama neman su domin samun wannan kyautar. To daga cikin wanda suka ba zama neman Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar akwai Suraqatu bin Malik. Suraqa dan Malik yulahiqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'lanat Quraish, Quraishawa sun yi sanarwa fi nawadi Makkah, wato a majalisu wuraren zama na Makka, wata tuna fi nadi, jama'u nadi nawadi, bi annahu, da cewa man ya'ti bin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam hayyan a raye aw mayitan ko a mace, falahu mi'atu naqa, yana da taguwa 100. Wantashara hadha al-khabar, wannan labarin ya yaɗu inda qaba'il al-arab, a gurin ƙabilu na Larabawa, alladina fi bawahi Makkata, waɗanda suke gefen Makka. Wa qami'a Suraqatu ibn Malik ibn Ju'shum fi nail al-kasb, wato sai Suraqa dan Malik ibn Ju'shum ya kwadaito fi nail al-kasb alladhi a'addathu Quraish, gurin samun wato ainihin kamasho da Quraisha suka tanada, liman ya'ti bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda zai zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajhada nafsahu, wato ya gajiyar da kansa, liyanala zalika, domin ya samu haka, ai ma'ana ya iya ƙoƙarin sa, ya iyakar iyawarsa. Walakin Allah bi qudrati, sai Allah da ikonsa, allati la yaghlibuha ghalibun, wacce babu wani mai iya galaba a kanta, ja'alahu yarji'u, sai ya mai da shi ko ya sanya shi Suraqa ya dawo mudafi'an an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana mai ba da kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da ma kana zahidan alaihi, a bayan ya kasance jahidan alaihi, mai ƙoƙari gurin kamo shi, ma'ana mai ƙoƙari a kansa. Wa yukhbiruna Suraqatu qissatihi qailan, Suraqa yana ba mu labarin kissar sa yake cewa ja'ana rusulu kuffari Quraish, wato ɗan aiken kafiran Qurayshawa sun zo mana, ya ja'aluna fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr, suna sanyawa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar ne suke sanyawa diyata kullum minhuma, haka ne, diyatan kullum an samu matsala ne, diyata kullum minhuma, za su ba da diyar kowanne daga cikinsu, Abubakar ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za su ba da diyar ne liman qatalahu, ga wanda ya kashe shi, au asarahu, ko ya kama shi, ko a kamo su a kawo su ko a kashe su, za su ba da diya, diya kuma raƙumi 100. Fa bainama ana jalisun, yayin da nake zo na fi majalisin min majalisi qaumi, a wani gurin zama cikin guraren zama na mutanen garinmu Bani Mudlij, wato Banu Mudlij, iz aqbala rajulun minhum, kawai sai wani mutum daga cikin su ya doso, hatta qama alaina, ya zo ya tsaya akan mu, wa nahnu julusun, muna daga zaune. Fa qala, sai ya Suraqatu, ya kai Suraqa, inni ra'aytu anifan aswida, wato haƙiƙa ni na ga wasu wani duhu duhu. Aswida malam ya ce jam'u lisawad, wa huwa shakhsu yura min ba'idin aswad, wato shine a hangi mutum daga nesa, an hanga kuma waɗanne irin kaya ne a jikinsa, me za a hanga?
Bakin abu za a hanga. To ya ce ya ga aswida, ya ga wasu baƙaƙen abubuwa, ma'ana alamu na mutane, bisahili, a gaba. Uraha Muhammadan wa ashabahu, ina ganin wannan duhu duhun fa baki bakin nan, wato Muhammad ne da sahabbansa. Qala Suraqa, Suraqa ya ce fa araftu annahum hum, sai na fahimci su din ne. Saboda me Suraqa ya fahimci wannan? Saboda ya san baya da za a fito wannan neman nasu a ce ba a gansu ba, kuma ba ta can suka bi ba, saboda shi ma masanin hanyar ne. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, innahum laysu bihim, ba su ba ne, kar ma a ce su ne a je a walakin naka ra'aita fulanan wa fulanan, wani da wani ga gani, in talaqu bi a'yunina, yanzu nan suka tafi akan idanuwan, suka tafi bakin gabar. Thumma labistu fil majlis sa'atan, sai na zauna a wannan gurin zaman na dan lokaci. Thumma qumtu, sai na miƙe, fa dakhaltu, na shiga gida, fa amartu jariyati, na umarci baiwata, an tukhrija bi farasi, ko an takhruja bi farasi, ta fita da doki na, wa hiya min wara'i akama fatahbisuha alayya, ta fita ita da me da dokin, min wara'i akama, ma ma'ana akama? Hiya rabiya, ma'ana ta kai ta mashaya, gurin kamar dan ɗaukar ƙorama ce. Na'am, fatahbisuha alayya, ta je ta tsare min ita a can. Fa akhadtu rumhi, na ɗauki mashi na, fa kharajtu bihi, na fita da shi, min zaharil baiti, ta bayan gida. Fa khatattu bi menene bi zujjihi al-arda, wato sai na zana ƙasa, bi zujjihi, da ruwan wannan mashin, ai akwai wannan ɗin tsinin kenan ko ya shi ne zuj na, sai ya zana ƙasa da shi. Wa hasib menene wa khasibtu aliyatan hatta ataitu farasi farakibtuha. Wannan ma ma'ana fa khatabtu bi zujjihi al-ardh, inda suna yin harkar ta bokanci da sauransu, in mutum zai fita irin waɗannan abubuwan sai ya nemi sa'a. Yace wa khafidtu aliyatan hatta, ko wa khafidat aliyatan hatta ataitu farasi farakibtuha. Tana nuna ne tsarinsu na wato ainihin ƙoƙarin gano akwai nasara ko babu nasara. Wannan mashin da ya zane da shi a ƙasa yana nuna mai sama ne, sama a ƙasa, ƙasa a sama, ma'ana alamun dai babu nasarar su a nasu hasashen. To amma duk da haka sai da ya je gurin dokinsa ya hau, to ya kuma bar mashin, tsinin mashin nasa a yaya a ƙasa. Farafa'tuha, sai na ɗaga wannan wato zub, wannan ruwan na tsinin na mashin, taqrubu bi hatta da nautu minhum, wato taqrubu bi, na ɗago shi ya da kurkusa da ni, hatta da nautu minhum, har sai na kai kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Abin nufi shine in ya ɗaga mashin za a hange shi. Da haka sai ya bar mashin a ina? A ƙasa. Yau wato da ya taso da ya wannan, sai da ya hau dokinsa sai ya ɗaga ne, sai ya ɗaga shi ya dawo da shi daidai da shi. Ya ce fa'asarat bi farasi, sai doki na ya tuntuɓe da ni, fa kharautu anha, na faɗo daga kai. Fa qumtu fa ahwaitu bi yadi ila kinanati, sai na miƙe, na miƙa hannuna zuwa kwarina, inda gidan kibiyoyin. Fastakhrajtu minha al-azlam, sai na fito da wasu kibau daga ciki. Al-azlam ala qadah allati kanat fil jahiliya maktubun alaiha al-amr wan nahy, if'al wala taf'al, tsakani tsakani kenan. To sai ya fito da waɗannan azlam din nasa, kibau ne amma a jikinsa an yi rubutu, yi karkai. Fastaqsamtu biha, sai na nemi sa'a da su. Menene tastaqsimu bil Azlam, yayi tsakani tsakani kenan da su. Adurruhum amla, zan cutar da su ko kuma a'a? Fa kharaja alladhi akrahu, sai abin da nake ki ya fito. Me abin da yake ki? Kar ya me? Kar ya cutar da su, shine abin da yake ki. Farakibtu farasi, na hau doki na, wa asaitul azlama, tunda sarrai ya zo ya ce ya saba waɗannan kibau ɗin. To qarribu bi, wato dokin nan nawa yana ƙara kusantar da ni, hatta idza sami'tu qira'ata rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hasir na ji karatun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa la yaltafit, ko juyowa ma baya yi. Wa Abubakar, shi ko Abubakar yuksiru liltifat, yana yawaita waiwaye waiwaye, ya kalli san ya kalli san. Sakhat ya da farasi fil ardi, sai kafafun gaba na doki na suka nutse a cikin ƙasa. Sakhat bi ma'ana ay ghafat fil ardi, suka nutse a cikin ƙasa. Wa hatta balagha tarukbataini, har sai da suka zo daidai gwiwa, ma'ana da kafar ta nutse har gwiwa sai da ta shiga cikin ƙasa. Fa qarartu ana, na faɗo daga kai, thumma zajartuha, na zaburi wannan dokin, fana habat, ta miƙe, falam takat takhruju yadaiha, ba ta iya ta fitar da kafafuwan gabanta ba, ballantana ma ta fitar. Hatta bala falamma stawat qa'imatan, wato yayin da ta daidaita a tsaye bayan ta fito kenan da kafafuwan nata, idza li athari yadaiha usan, usanun sati'un, ma ma'ana usan? Ay dukhan. Sai gashi li athari yadaiha, wato alam guraban kafafuwan gaban nan, sai gashi usanun sati'un fi sama'i, wani hayaki ya miƙe ya yi sama, mithlu dukhani, kamar hayaki, ma'ana wani tiriri kenan, kamar hayaki ya miƙe ya yi sama. Fastaqsamtu bil azlami, na kuma neman sa'a da waɗannan kibo din, fa kharaja alladhi akrahu, sai abin da nake kiya kuma fitowa. Fanadaituhum bil amani, sai na kiraye su da aminci, ayi sulhu, kaga al'amarin ba nasara. Fa waqafu, sai suka tsaya. Farakibtu farasi, na hau doki na, hatta tuhum, hasar na je gurin su. Waqa fi nafsi, sai wani abu ya ɗarsu a raina, hina laqitu ma laqitu min alhabasi anhum, wato yayin da na riski ko na haɗu da abin da na haɗu da shi na daga tsare ni da aka yi daga su. Na zo da niyyar in cutar da su kuma an tsare, to wani abu ya ɗarsu a raina. Wani abu ne? An sayazharu amru rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na cewa lallai ne al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana yawman min al-ayyam. Fa qultu lahu, nace da shi, inna qaumak, hakika mutanen ka, qad ja'alu fika diyata, sun sanya diya a kanka. Wa akhbartu ma akhbara ma yuridu an-nas bihim, na ba su labarin labarurruka abin da mutane suke nufatar su da shi. Wa aradtu alaihim zada, na bijirar musu da guzuri, wal mata'a, da kayan amfani. Falam yarzu'ani wa lam yas'alani, ai ba su karɓa daga wajena ba, ba kuma su roƙe ni wani abu ba. Illa an qala akhfi anna, kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema daga gare shi kawai akhfi anna, ka ɓoye al'amarin mu. In za ka iya kar ka kai kawar da mutane daga biyo ma hanyar da za su riske mu. Fa sa'altuhu an yaktuba li, sai na tambaye, na roƙe shi ya mun rubutu, fi kitabin amin, a wani littafi ko a wata takarda, a rubuta cewa ni ma za amin, amintacce ne ni. Tunda ya tabbatar sai al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to shi yana so a bashi lasisi na cewa in al'amari ya bayyana to cikin waɗanda za a hukunta ban da shi. Fa amara Amir ibn Fuhaira, sai umarci Amir ibn Fuhaira, fa kataba fi ruqa'atin min adim, sai ya rubuta a cikin wata takadda ta fata. Thumma madara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiyar sa. Fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce aqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doso zuwa Madina, wa huwa murdifun Abubakar, wato yana goye da Abubakar. Wa Abubakarin shaykhun yu'raf, sai Abubakar dattijo ne da an san shi. Me yasa aka san shi? Kasuwanci, yana zagayawa a tsakankanin guraren nan.
Wa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam shabun la yu'raf, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matashi ne, ba a san shi ba. Kamar ya sai Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya girma Abubakar ba shekara nawa? 2. Saboda Abubakar ya yi farfara, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi farfara ba. Da haka duk wanda yanzu ya gansu ya ce Abubakar ya fi shi shekaru. Qala ya ce fa yalqa ar-rajulu Ababakar, sai mutum ya haɗu da Abubakar, fa yaqulu, ya ce ya Ababakar, ya Abubakar, man hadha ar-rajulu alladhi bayna yadayka, wani mutum ne wannan a gabanka? Wannan murdifin Ababakar akan dabba ɗaya ne? Akan dabba ɗaya ne. Eh, to wacce suka taho tare da ko guda biyun da suka taho da su, ya aka da ɗayar? To فيقول يا أبا بكر من هذا الرجل الذي بين يديك؟ فيقول هذا الرجل يهديني السبيل. Sai ta wannan mutumin shi yake shiryar da ni hanya. Wannan ba zai ƙara nuna mana kowa da tasa abin hawan ba, kowa da nasa. Eh, yahdini ma za as-sabil. Qala ya ce kawai dai abin nufi Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a gaba, Abubakar yana biye da shi. Fa yahsibu al-hasibu, sai mai tsammani mai tsammanin annahu inna ma ya'ni at-tariqa, Abubakar yana nufin hanya, kamar yana mai jagora ne. Wa inna ma ya'ni sabil alkhairi, yana nufin tafarki na alkhairi. Wa qawluhu, faɗin sa wa Abubakar shaykhun yu'rafu, amma kaunuhu shaykhan, game da kasancewarsa dattijo, fa li'annahu qad shaba, saboda yayi farfara. Wa ma'a hadha, tare da haka, fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana asanna min Abi Bakr. Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa Abubakar shekaru ala sahihi, a zance mafi inganci. Lakin sai dai kana sha'ru Abi Bakr abyad, gashin Abubakar fari ne, wa aktharu bayadan min sha'ri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya fi fari fiye da gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amma kaunuhu yu'rafu, amma game da kasancewarsa an san shi, fali'annahu kana yamurru ala ahli al-madinati, saboda ya kasance yakan wuce mutanen Madina fi safari tijara, a tafiya ta kasuwanci, bi khilafin nabi sallallahu alaihi wasallam, sabanin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai bi ta hanyar su ba don zuwa wani kasuwanci. As'ilatu lil muraja'a: ma sababu takhallufi Ali radiyallahu anhu an al-hijrati ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
الأمانات.
Na'am. Kam خصصت قريش مكافأة لمن يأتيهم برسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه؟
أسمى
لكل واحد على كل واحد. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله عنه لما رأى قدام المشركين من داخل الغار؟ ما ظنك باثنين الله ثالثهما لا تحزن إن الله معنا. من الذي لاحق النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه؟ سراقة بن مالك. وماذا كان آخر أمره؟ طلب منه؟ طلب الأمانة. استقبال الأنصار لرسول الله صلى الله عليه وسلم. عفوا، لا مشاكل، لا متاشي استقبال إنه.
Wani kamar kisa da ake wa saka sunan faɗin na ya tambayi
Kisra da sauransu. Wannan ya zo ya tabbata. Shi ne har a zamanin Sayyidina Umar aka ba shi. To kasancewar ba buƙata ce yasa ta yi malam bai ba da dogon dogon hadisin ba, tunda tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa zai saka. Sai to tunda ya faɗa mai, to ya san sai lokaci ya zo. Na.
Malam, yau na ji a huɗu ba?
Na.
Wani na malamin yana huɗu ba ne kan Isra'i da Miraji, kan cewa a wannan wata aka yi shi. Daga cikin abin da yake cewa wai gaba ɗaya Isra'i da Miraji da aka yi gaba ɗaya bai fi sakan ɗaya aka yi.
Wannan takallufi ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'un. Allah madaukin sarki cewa ya subhanallazi asra bi abdihi laylan Laylan min al-masjid al-harami, wanda ya faru ne a cikin dare kafin alfajir ya keto. Yawa batun bai fi sakan ɗaya ba mata.
Wai hawo yake kawo cewa wasu malaman sun ce kamar iska wai ta kaɗa ganye hakan da zai ɗan
Ya ɗan dawo an yi Isra'i da Miraji.
Ko kamar yadda mutum ya kwanta a gurin da ya kwanta ya bacci haka ya tashi ɗan ɗumin da ke wurin.
Aka gama. Kafin ya ya yi sanyi.
Tazarar da zai kai ya
Ba wannan magana da takurawa kai ne.
Na.
Da za ta tafiya daga Makka zuwa daga nan suka je duk wannan tattaunawa da aka yi yau, wato inda mutum ba so yake ya ce mafarki ba ne.
Ga salloli da sauransu da aka Na.
Ai da ya ce a ƙasa da sakin ɗaya aka yi. Sai dai so yake ya ce mafarki. Ka mafarki sai ka a minti ɗaya sai ka yi sai a sai abubuwan shekara. Ko ba haka ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma a minti ɗaya ta yi kai baccin minti 5 sai ka mafarkin shekaru. Yau da inda mutum ba so yake ba ya ce ba an yi Isra'i da Mi'raji ne ba a farke ba. Yau to shi ne zai faɗi wannan maganar, babu ita gaskiya.
Kuma daga ciki akwai shuhar da suke ƙara kawowa kan cewa wai ruhi mai tsarki zai iya ganin ruhin da baya nan. Misali, Annabi sallam da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi duk ya ga annabawa kuma sun mutu. To wai shi ne ganin hujja kan cewa za a iya ganin Annabi sallam a farki.
Da wannan ganin annaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, duk annabawa sun mutu banda Annabi Isa.
Na.
To akwai hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabawa suna raye a cikin kaburburansu. To malamai sun yi saɓani akan ingancin hadisin ko rashin ingancin, wanda na ji daga cikin malamai waɗanda mawsuqun bihi yana cewa shi dai a gurinsa hadisin ya sha. To annabawa suna raye a cikin kaburburansu kuma suna bautawa Allah. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musalla a Qudus haka da suka haɗu har suka yi magana. To amma abin da malamai suke korewa, ba wani wanda kuma yake da hujjar da zai zo ya ce sun haɗu da wani annabi har ya ba shi wata shari'a. Wannan bautar da annabawa suke kuma yanzu ai kowa saɓansa ya ƙare. Sun gama aikin Allah a cikin halittu. Da haka wacce rayuwar kawai rayuwa ce tsakaninsu da ubangijinsu. An fahimta, ba rayuwa tsakaninsu da mutane ba. Wanda zai ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani saboda rainin wayo da an ji wajen sai ce yanzu Annabi sallallahu yanzu ya banna. Wani ma ya ce sun yi waya.
Wani ma goro ne.
Eh.
Goro.
Subhanallah.
Kuma mafi muni ma dai daga abin da ya ji kan wai ana mutum yakan iya ganin Allah a mafarki.
Eh.
Wai har ma kawo wanda yake akan maganar wai Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahlus Sunna wai ya ga Allah so 99 a mafarki. Yace in ya gan shi a naɗar zai tambaye shi. Da ya gan shi wai sai ya tambaye shi kan cewa me kake so bayan ayyukan farilla, shi ne yake ce mai karatun Alƙur'ani.
Wannan musamman a kan wancan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, kaga ba a kyauta wa sahabbai ba a ce duk saɓanin da suka samu Annabi bai zo ya ce musu kai ga daidai ga ba daidai ba. Ya bar su a cikin wannan yanayin kamar jingina suka ne zuwa gare shi, kuma kawai wani baki a nan garin sai Annabi ya zo wajensa su yi hira. Eh, shi ma kuma wani a can Indiya ya ce shi ma sun yi hira da daddare, an samu maƙaryata 100, duk ta ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi haka? Shi kuma game da maganin Allah, muttafaqun alaihi cewa ba a ganin Allah a ina a duniya. Hakaza lan tarani walakin yanzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma game da ganin Allah subhanahu wataala a mafarki, ba ganin sa, wala yuhituna bihi ilma, ba a kewaye Allah madaukakin sarki da gani. Ma'ana ko da mutum ya ga Allah a mafarki ba zai gan shi da me da sifar Allah ba, ba wanda ya isa ya san shi. To amma game da mafarki, a mafarki an ga Allah ana yi, wannan abu ne da An samu. Amma matsala ce da ba a in mutum ba ya yi ba wani abu ba ne da zai zo ya ta faɗa. Za a samu cikin magabata sun yi mafarki an je lahira, an yi kaza, an yi kaza, Allah ya ce ne. Wannan hadisin da ake kawowa, wane ne cikin ƙurra'u ya mafarkin nan ne? Na shi'u ne ko wannan ya yi mafarki alƙiyama ta tsaya, an zo ana yi wa mutane hisabi, sai Allah maɗaukakin sarki ya kira shi, aka ce da shi ya hau kan wancan mimbarin, ya hau, aka yi mai wannan iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra. Wa za ga Dr. Ayman Suwaid yana yawan, akwai bidiyon sa da ya karanta wannan mafarkin har yake kuka a ciki. Eh, Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya ɗebi wata turba, wata ƙasa ce amma ta miski ce da sauransu, ya ce ya shafe shi da ita, ya shafa mai a jikinsa, ya ce ka isarwa, ya karrama shi da ya ce ka isarwa waɗanda suke a bayan ka cewa wannan shine karamci na ga waɗanda suke alƙur'ani da alƙur'ani suke aiki da shi. Kaga lam yabqa min an-nubuwati ila al-mubashirat. Wannan ba mummunan mafarki ba ne bare a ce shaiɗan ne. Duk abin da ya faru da waye da sauransu ya farka yayi bayani. To mafarki da Allah madaukakin sarki wannan wadih, normal ne. Ba normal ne a ina nufin zai yiwu a iya.
Ya kawo magana wai sai na Ali, wai an tambaye sai na Ali cewa kaga Allah, yake cewa ai shi baya bautawa Allah da baya, ubangijin da baya ne.
To ya gan shi kenan.
Eh, ma'ana dai ya gan shi ko a mafarkin.
Su sun yarda da tatsuniyoyi ne gaskiya. Wanda ya ga Allah a mafarki ai ba da Allah ya gani da sifar da sifarsa ba. Ba wanda zai ga Allah. Jibrilu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam so nawa ya gan shi? Mala'ika ma ba mai ganin sa a sifarsa sai ya mutu. In mutuwa mutum ya zo yi, to da ya ga mala'ika, wannan mala'ika ne, to kawai an zo ne a za a wuce ne. Batun ka ba da labarin ma ga yadda yake haka ba da taso ba. To duk irin waɗannan abubuwan su ba amman ladina fi qulubihim zayghun ne fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Na wannan shine.
Kuma akwai ma dai a magana guda ɗaya ita ce kusan ta ƙarshe kan da aka Isra'i da Annabi sallam da aka yi Mi'raji, wai ya ga Allah, amma ya kawo maganar Nana Aisha da take tambaya Annabi sallam ka ga Allah, yake cewa ya zan gaishe ai
nurun anna arahu.
Haske ne. To amma sai yake baganin cewa wai Annabi sallam yana da aka mai tambaya yana ba kowa amsa ne daidai da karatunsa, daidai da iliminsa, shi sa amma malamai muhaqqiqai sun tabbatar da cewa Annabi sallam ya ga
Wannan matsalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai gan shi ba, mastaqarra alaihi Ahlus sunnati wal jama'a shine bai gan shi ba. Abinda a yau wannan zamanin an fahimta daga baya baya wani da sunan da'awar sunna ya kure da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, wannan ba dai Ahlus sunna ba. A'a, eh, lala ba ta cikin masail na usul. Ya amma dai yana cikin kamar khalifa fifiko ne tsakanin da Usman da Ali, wane ne yafi wani falala. Sabani ne tsoho an wuce shi. To sabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai gan shi ba a cikin Ahlus sunna shi ma tsohon saɓani ne. Al'amarin Ahlus sunna ya tabbatu akan cewa duka sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To amma wannan sabanin tun daga cikin sahabbai ya faru. Tun daga cikin sahabbai. Kaga wannan din na Aisha, nurun anna arahu. Imam Ahmad mun karanta a cikin usulus sunna Imam Ahmad shi ma da nassoshinsa da komai, har aka tambaye shi me zaka faɗa game da asar na Aisha, ya ce me zan ku faɗa game da shi bayan in jawo faɗin ra'aitu rabbi azza wa jalla. Hadisi ne ake rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Ubangiji na azza wa jalla.
To a ina ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji a mafarki? Amma a zahiri Nana Aisha ga ta tambaye ta ce nurun anna ara. Imam Ahli Sunnati wal Jama'a shi ma ya dafa akan cewa Annabi ya ga Allah. Ya ce ma wanda ya matsa tunanin wani abu sabanin wannan ya tura shi wani waje. To yana cikin masail ɗin da ba sa cikin masail ɗin da ake bambanta Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba a kai. Amma dai abin da ilimi ya tabbatar shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah. Na wannan shine. Allah ya datar da mu. Daga ina da Abdullahi dan Umar yana cikin, shine yana cikin ko dai dan Umar ko dan Abbas, ina cikin masu ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Allah ya datar.